Iran ta yi nasara saboda ita ta ba da doka kuma aka bi dokan. Ga dokokin da ƙasar Iran ta ba da kuma America ta yadda aka yi tsagaita wuta na sati guda 2. Na farko abin da Iran ta ce, "Iran, you started the war, but Iran will set the condition for the war to end." Ku ne kuka fara faɗa, amma mu ne za mu faɗi dokokin da za a tsaida wannan yaƙin, in ji Iran. Ga dokokin guda 10 da ƙasar Iran ta ba wa America kafin ta tsagaita wuta. Na farko shine Iran ta ce no aggression. Me take nufi da aggression? Shine a tsaida kai hari wa Lebanon, Gaza da kuma ƙasar Iran. Dole ne a daina kai mata hari idan ana nema ta tsagaita wuta. A daina kai hare-hare a Lebanon na proxy groups nasu, wato group da suke linking da ƙasan, affiliated to ƙasan Iran, a daina kai musu hari, a daina kai hari wa Gaza, a daina kai kuma kai hari wa ƙasan Iran kafin one of the number one conditions, condition of Iran control over the Strait of Hormuz. Dole ne a yadda cewa a samu wani legal system. Iran za ta create legal system na operating, legal operating system na karɓan kuɗi a Strait of Hormuz. Wannan 2 million US dollars da ƙasan Iran take karɓa, dole ne ya zama na cewa an yi recognizing ɗin legal operating system cewa Iran za ta ci gaba da karɓan kuɗi a Strait of Hormuz. Dole Iran za ta kuma buɗe Strait of Hormuz, amma kuma za ta yi binciken duk wani jirgin da zai wuce. You understand? Za ta ringa bincike kafin nan ta bari ya wuce. So na farko shine a yadda cewa Iran za ta karɓi kuɗi a Strait of Hormuz as a levy, haraji. Za ta karɓi levy, 2 million US dollar levy. You understand? Kuma ƙasar America ta yadda. Na uku shine acceptance of enrichment. Uranium enrichment to 60%. Dole wannan it is a fundamental right of Iran. Wato wannan fundamental right ne na ƙasar Iran ta mallaki makamin, ta mallaki uranium enriched to 60%. One of the dokokin ƙasan, dokan da Iran ta sa wa America shine ta yadda cewa ita ma right ɗinta ne ta mallaki uranium na uranium enrichment programs. Dole ne a matsayinta na ƙasa, dole a yadda cewa right ɗinta ne. America ta yadda. Lifting of all primary sanctions. Duk wani manyan-manyan takunkumin da aka sa wa ƙasar Iran, dole America ta yadda ta ɗaga wannan manya-manyan takunkumi. America ta yadda. Lifting of all secondary sanction. Duk wani ƙananan takunkumi da aka sa wa ƙasar Iran, dole America ta yadda ta yi ta janye, ta yadda. Termination of all UN Security Council resolution, termination of all International Atomic Energy Agency Board of Governors resolution. International Atomic Director General na Rafael Grossi Mariano shine director na International Atomic Energy Agency. You understand? Wato resolution da suka yi akan ƙasan Iran cewa Iran ba za ta mallaki uranium ba. You understand? A terminating nashi. A terminating ɗin wannan resolution ɗin na International Atomic Energy Agency. America ta yarda da shi. Payment of compensation, any economic damages, duk wani economic critical infrastructure na ƙasar Iran da aka yi damage, wanda America da Isra'ila suka kai hari suka yi damages ɗinsu, dole sai America ta yarda. Dole sai America ta yarda za ta biya compensation, za ta biya compensation. America ta yarda. Then withdrawal of US combat forces from the region. Duk wani sojojin ƙasar America wanda yake bases na GCC countries, wato Middle East, dole sai sun bar wannan yankin gaba ɗaya sun koma America. America ta yarda za ta yi withdrawing ɗin sojojinta daga Gabas ta Tsakiya, a bases ɗinta da ke Gabas ta Tsakiya. Then cessations of war on fronts, including against Hero Islamic Resistance of Lebanon. Sannan a daina kai hare-hare wa Hero Islamic Resistance of Lebanon. Wannan sojojin Hezbollah na Lebanon ɗin nan, a daina kai musu hare-hare. Wato ƙasan Isra'ila ta daina kai musu hare-haren da take kai musu. Wannan offensive war da take da ƙungiyar Hezbollah ta daina, shi ma America ta yarda. Amma Netanyahu bai ji daɗin wannan agreement da aka yi ba, kwata-kwata bai ji ba. Sannan a 2 weeks ɗin kuma Za a ci gaba da tattaunawa. Za a zauna ranar Friday da speaker na ƙasan Iran, wato Ghalibaf Muhammad, za a zauna da shi, inda za a zauna a Pakistan a ƙarasa wannan sulhun tsakanin Amerika da Isra'ila. To, sulhu alheri ne, amma in ba yaudara. In akwai yaudara, ba mu yadda ba. Iran sun san cewa wayannan mutanen mayaudara ne, so ba za su yarda da su ba. Ana sulhu, they are ready. Duk suna sun shirya tsaf. Duk abubuwan da ba su gani ba, suka ga cewa akwai rashin gaskiya, Iran ba za su yarda da shi ba. Allah taimaki Iran, Allah taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.